رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau 22 ga watan Nuwamba, shekara ta 2014, wanda ya daidai da 29 ga watan 1, shekara ta 1436. Za mu ci gaba akan wannan littafi na Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari. To, wanda ba san inda za a tashi wannan. To, tamadi to. Eh, to yayi. To, tabaran nawa baya kusa, da haka a bana aran tabarau ba. A bana yi. A ban gamsu ba, gara in zauna da ido na in sha wahala su ɗaya da je in sa tabaran wani in zo kuma gobe. To za mu tashi inda yake babun babi ma ja'a fi tamadihi, abin da aka ruwaito fi tamadihi yabo. Yabo kala biyu ne, kamar a larabci akwai asana, akwai ashukur. Amma a Hausa yabo ma'anarsa ɗaya, ko ka yi a aiki ko ka yi a magana. Amma a larabci akwai yabo na baki a sana'u, akwai yabo na aiki a shukuru. To shi yabo babu wani ɗan adam a duniya wanda baya jin daɗin yabo ko baya son sa, babu shi. Sai dai kawai akwai waɗanda yabo ba zai musu tasiri ba, su kuma iri biyu ne. Marowaci wanda ya nisa a rowa, dan maroƙi ya ziga shi ya ziga shi ba zai canza masa ba abin nan. To ɗaya na biyu shine cewa wanda yabo ba zai sa shi yayi abin da ba shi yake son yayi ba, ba kuma zai hana shi yin abin da yake son yayi ba, wanda shine kamala. Haka suka, ba duk mai hankali ne zai zama na ka soke shi kuma ka cancanci abu maka ba, duk mai hankali ba ne, sai ɗaiɗai a cikin mutane. To kamar Umar bin Khattab, yabo zai masa tasiri ya ji daɗi a matsayinsa na mutum, amma ba zai yi abin da ba shi ne daidai ba. Haka kuma suka zai masa tasiri a matsayinsa na mutum, amma ba zai hana shi yin abin da yake daidai ba. To wannan shi ne. Akwai mai mota lambar bici 727 AA, akwai mai mota lambar bici, to ya magani kansa. To amma Allah yana son yabo kuma yana so a yabe shi, haka mu ma mun so yabo ba mu yi laifi ba. To inda matsala take shine game da maroƙi. Da yawa wasu malamai waɗanda suka kalli zahirin abin da malamai suka faɗa sukan soki maroƙi kai tsaye, amma maroƙi hawa hawa ne. Amma idan muka koma kan maganar Shehu Ɗan Fodiyo, saɓaninsa da ƙaninsa Malam Abdullahi na Gwandu, wanda ya ishe mu. Fulani da suka ci daula ko suka kafa daula, suka ci haɗi kamar yadda suke faɗa da bakinsu, suka ci waɗanda ba Fulani, sun samu sarauta a zaune da tsarinta da komai. Don haka wannan sarautar da suka samu bayan sun samu zama a Sokoto, sun kafa ta, sarakunan da suka samu Katsina, Kano, Zaria, kafin Daura ta sallama da raguwar ƙasashe, sun same su suna da maroƙa, suna da makaɗa, suna da fada, suna da duk abin da ake a fada. Shehu sannan akan ce wa sarki sarkin sarakuna, ko a ce kamar sarkin Yawuri da Ali Danno yake cewa mai Yawuri bangon duniya.
To sun samu waɗannan abubuwan na ƙasaita, sannan a sa alkyabba ƙatuwa, a yi ƙaton naɗi, a zo bayan sarki a zana hotonsa. Sai sun samu wannan ana yi. Sannan kuma sun samu idan sarki zai hawa ya fito da safe ya je wani wuri, ko da yamma ya je kilisa, ana zuwa da zagage da mutane. Sun samu wannan. Sai Malam Abdullahi na Gwandu an zo an tura shi, an ce je ya zama shi ne yake riƙe da gaba ɗayan ƙasashen Kabi gaba ɗayansu, har zuwa Bidda, har zuwa Ilori. Aka ce duk wannan wajen Abdullahi. Duk inda mayaƙa dai suke, waɗanda suke jin kansu cewa su ma sun yi mulki, amma kuma 'yan tara ɗaɗi, sai aka ba su Abdullahi akan saboda shi ba yaro ba ne, jarumi ne, mayaƙi ne. Daga Gusau zuwa Haɗeja aka ba wa Sarkin Musulmi Bello a matsayin cewar a matsayinsa na matashi amma mai ilimi haziki, shi aka ba shi wannan. To sai shi Malam Abdullahi ya ce to sarakuna waɗanda aka naɗa, sarakunan Fulani, sai su kori fadawa, su hana zagi, su hana makaɗa da mawaƙa da maroƙa, sannan kuma su daina sa alkyabba ko rawani ƙato ko wata shiga babba ko wani hotonsu da za a zana a baya, ko a ce sarkin sarakuna, ko a zo fada kafin ya zauna a fara ziga shi tukunna sannan a fara zaman fada. Shehu Ɗan Fodiyo ya ce a sam, me ya ci karo da addini? Na farko, mutanen nan sun yi shekaru suna shugabanci, mu ba mu gama zama daren ba tukuna. Wannan da ka rushe wannan za ka rushe ragowar tafiya. Na biyu, su mutanen nan sun saba da wannan, ko bai ci karo da sallah ko azumi ko zakka ko haji ba, bar su su kayan su. Na uku, addini bai zo ya ce ba a yin su ba, inda muka karanta addini ba a yi ko a hadisi ba, babu. Malam Abdullahi yake sam sam, wannan shi zai sa a koma inda aka fito, yanda Annabi ya rayu, yanda Abubakar ya rayu, yanda Umar ya rayu, yanda Usman ya rayu, yanda Ali ya rayu, haka za a yi. Shehu ya ce sam, a ƙyale kowa, kai a karan kanka ka je kai abin nema. Har suka bar duniya ba su yarda da ra'ayinsu ba, amma da ra'ayin Shehu shine a gaba, don kuwa yanzu shi ake. Misali kama a Kano, Sarkin Kano Suleiman ya ɗauki tunanin Malam Abdullahi na Gwandu ya tafi, amma shi da kansa ya haɗa wani abin, wani abin yake haɗuwa. Mutanen Kano su yi masa lalata yau, gobe su yi masa kirki. Wancan ba ma gujeji ba a zugo shi ya yi tsiya dan kada musulmi ya yi, wata ran kuma musulmi ya yi tsiya. Amma kaga da Dabo ya zo, daman shi saurayi ne, matashi ne, kuma ya so magane duniya dan ya yi rigingimu ya gani, ya fara irin wannan ka zo ka hau kan buzu ka zauna a karamu kallawa lafiya ranka daɗe lafiya lau. Ka ci mutane ba za su dinga biyayya ba domin ba sa ganin wani abu da zai sa su biyayya. Ga ka ɗan tsuruf kuma ka zo ta yan riga, ka zo ko yan shara, ka zo kawai ka zo da kawai ka kamar wani ya aifar nasu, sai ba zai yiwu ba. Don haka suka ce dole a canza wannan tsarin, in ba haka ba mulkin ma ba zai tafi, abin da kuka zo da shi ma ba zai yi. Wannan shi yasa da ya fito ya wannan funi irin wanda sarakuna suke yanzu, ya yi funi ya zo wannan Allahu akbar din Allahu wahdahu. Aka ce to in ka zauna ba magana, za ka yi zauna da ka zo ka ce gaisuwa shi ke. To daga nan kuma mutane suka so mu dawowa layi, aka koma kan inda yake. Haka yabo maroki wanda yake sahihin maroki ko maroki na fada, to wannan ba za a ce ya yi haram ba, sai dai kawai da Narambaɗa Ake gaya masa ga inda ya kamata ka faɗa, ga abin da bai kamata kai bai ciccire, kamar da yake cewa dan kaina sai ni kuskure. To wannan kamar Salihu Jankidi na sarkin musulmi, kamar ji ɗan dawo na Yawuri da ragowar wannan duk ya halatta a ba su. Amma maroki na kan titi in ya zo maka roƙo, wannan ka gada maka bashi kuɗi, ka gada maka da ka bashi. In ya yi saɓan Allah a gyara masa, in bai saɓan Allah ba ya faɗa ya tafi. Wasu da yawa hadisai da za mu karanta su suke amfani da su ba a yadda ya kamata ba, domin ba wanda ya san hakikalin ma'anarsu. Domin an yabi annabi ya yi kyauta, an yabi sahabbai sun yi kyauta. Za mu karanta a gaba wani ma ya zo ya ce Rasulullahi ne wa Allah waƙa, annabi ce Allah yana son aibe shi, kai ma kuma na zuga ka. An fahimta? Da haka waɗannan abubuwa suna buƙatar takatsantsan. Amma abin da yake laifi shine yabo ya sa ka kai abin da bai kamata kai ba, ko kuma ya hana ka abin da bai kamata kai ba, ko kuma zuga ta sa ka kai abin da bai dace ba, ko ka yin abin da ya dace. Wannan shine laifi. Amma yabo a karan kansa halal ne, mustahabbi ne, musamman in mutum ya abin kirki a shi, domin annabi ya yi. Abin da yake laifi a yabo, ka yabi maƙaryaci kai ma kai ƙarya, ka yabi maɓarnaci ka zuga shi akan ɓarna kai ma kuma ka yi ƙaryar, a nan ne yabon yake laifi. Amma in yi abin kirki a yabe shi, wannan alheri ne. In ma yana lalata a yabe shi don ya gyara, wannan ma alheri ne. Amma yabo da zai sa mutum ya je ya yi ɓarna, misali waƙar da yawan ku sun santa, wanda aka ziga giya, aka ziga wani mutum mai suna Abubakar a wani suna daban, ko? To kaga wannan ba shi da kyau, wannan waƙar ba ta da kyau. Dan ne saboda an kare giya, an ziga ta, an kuma ba ta dama. Duk da cewa a ciki mai hankali ya san ba a ba ta damar barna ba, amma dai kowa ya san habu na habu waƙa ce mai kyau da mai barna a cikin. To irin waɗannan su ne za mu karanta yanzu. Da haka banda zafafawa, taka tsantsan, saboda da yawa mutane sukan ɗauki abu da zafi wanda ba muhallinsa ba ne. Amma shi yabo ya fi gyara mutane fiye da suka. Da za a dinga yabon masu mulki sai su yi alherin da ba su yi ba akan wannan sukan da ke. Duk wanda ko matarka ce kai abinci ba daɗi kai ba za ta mai daɗi, amma idan ta mai daɗi kake kai ba za ta mara daɗi. To da masu mulki za a yabe su yaban da ya kamata, a ziga su ziga su da kamata, sai sun yi fiye da yadda suke yi yanzu, sai sun yi 70% mai kyau aƙalla. Don haka shi yasa kuskuren da ake na sukansu da aibanta su shi ke hana su yin abubuwan da ya kamata. Domin shi mai mulki burin sai buge ka, yi maka abin da kake so. An fahimta? To ai wannan zuba ƙasa za mu zo kanta, ba ƙasa ake nufi ba, don ba wanda san da ake nufi. Amma wayansu sun ce ma'anar ƙasa shi ne ka ɗebi ƙasa ka watsa musu, za mu karanta wani yayi haka. Ko kuma ma'anar ka ɗebi ƙasa ka riƙe cewar wannan fa ma daga ƙasar nan aka yi da wato kada ka ziga kai in kana jin ziga, kamar da mai ta masu da yake kawo maganar sarkin musulmi Bello cewa innaka Abdullahi ta takabbar, na ne masa tambari misali. Ko misali kamar fare na sarkin musulmi wanda ake masa, ko kuma wanda Hassan da yake da ma yana cewa fa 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 wannan wanda yake wa'azi misali. An fahimta? To wasu kuma suna ganin ma'anar ka ɗebi ƙasa ka watsa shine kai musu alheri. Wasu na ganin ma'anar ka ɗebi ƙasa shine kai musu ruwa. Haka duk nasin da ba shi da ma'ana ɗaya, wanda duk ya ɗauki ɗaya ce shine daidai, to bai zo da daidai ba shi. حدثنا محمد قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن خالد عن عبد الرحمن بن أبي بكر عن أبيه أبو بكرة Cewa anna rajulan, wani mutum, zikira inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, an ba da labarinsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa asna alaihi rajulun khairan, sai wani mutum yayi masa yabo na alheri. Fa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce, wai haka kai ka ta unka sahibaka, ka karya wa dan uwanka wuya. Domin akwai wani shi kuma idan aka zuga shi in ya tafi a guje, kamar labarin Magaga ga mutanen Kano, kowa san Magaga ko wanda yake ya zo ruwa ya kawo, aka ce ga Magaga ta kawo, ga turaki ya kawo, Magaga ce da ƙarfi ko kuma turaki ne da ƙarfi? Kaga aka zuga shi tamfaɗa cikin waje tafi kawai abin zawo shi, kaga wannan bai kamata ba. An fahimta? Kamar yadda misali wani saraki a ƙasar Sokoto ya zo yana jin abin nan waƙa a radiyon Kaduna na ramba ina ziga saraki, da ya fushi kawai ɗauki radiyon kawai sai fasa da kaga waƙar da tana nan ana radiyon da kuma ya asara kuɗin. An fahimta? To wanda yake waƙa, wanda ziga za ta juya shi ta jefa cikin fitina kamar saraki, to kaga wannan shi sai an daidaici lokacin da za a yi masa, dan ba haka ba sai ya barna. An fahimta ko? Yawa, dole sai an ga lokacin da ya kamata a yi masa dan kada ya je ya yi barna. To ya qul lahu miraran, sau ya gaya masa fiye da su ɗaya, kai ai ka karya masa wuya, kai ka karya masa wuya. In kana ahadukum madihan la mahalata, idan ɗayan ku zai yabi wani kuma ya zama lalle yana ganin ya kamata ya yabe shi, wal ya kule ce a hasibu kaza wa kaza, kai ina tsammanin wani mutumin kirki, ina tsammanin wani kaza ne, ina tsammanin wani kaza ne. Saboda matsalar kada ka jefa cikin fitina, ka rikita masa lissafi, ka kai shi zuwa ga halaka, ko kuma ya zama mai dalili ne, makareci ne kawai, yayi shigar burtu ne kawai don biya kansa buƙata. In kana yura annahu kazalika, idan har ana ganin cewa mutumin kirki ne, a ce ina tsammanin wani mutumin kirki, wa hasibuhu, amma kuma Allah shi ne ya san daidai. Wala yuzakka ala Allah ahadan, kada a tsarkake wani mutum ga Allah ce ai wani har ga Allah mutumin kirki ne kaza, saboda sai ka san shi, sai ka amince, sai ka tabbatar, saboda mutane ikon Allah. حدثنا محمد قال حدثنا محمد بن صباح قال حدثنا إسماعيل بن زكريا قال حدثنا يزيد بن عبد الله عن أبي بردة رضي الله عنه عن أبي موسى رضي الله عنه قال سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا، النبي يجي ونمتم يثني على رجل، ينا يبن ونمتم ويتريه، ينا كمب ماشي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم في النبي أهلكت زهر الرجل كو أو قطعتم زهر الرجل، cewa a halaktum zahar rajul, kun karya masa baya, au qata'tum zahar rajula, kun karya mutumin nan baya, ma'ana kun jefa cikin halaka saboda wani cuce shi, wanda yabo zai cuce shi, to ban da shi sai ya masa kadaran kada hadidi shi. حدثنا محمد قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن عمران بن مسلم عن إبراهيم التيمي ana bihi qala. Wannan Ibrahim Taimi shine wanda ake misali da shi wajen abokantaka ta in sahihiya, cewa lokacin da aka zo za ana neman Ibrahim an-Nakhai za a kulle shi, shi wanda aka aiko bai san Ibrahim an-Nakhai ba, bai san Ibrahim Taimi ba. Ibrahim Taimi ce ni ne, yace Ibrahim an-Nakhai ce ne ma ce shi ni ne, tafi da ni. Aka je a kulle shi dan ya tserar da ɗan uwansa abokinsa. Ana bihi kala, wanda kan ya mutu a kurkuku, shine wanda bayan ya mutu aka gaya wa Hajjaji bin Yusuf cewa wani mutumin kirki ya mutu a cikin kabar, a cikin kurkukunka, yayi mafarki. Shine tashi da zafi a cikin mutanen banzantan waye ya mutu yau? Haka zaka ce Ibrahim Taimi ne. Subhanallah, ganin yaya?
Kira yana masifa yake, to an ce Annabi Ibrahim na kaɗi ya ce shi ne. Sai na dama saboda ya san ya ɗore sahihi. Yace amma shi ke ya taka sawun ɗan uwansa. To ana bihi qala, ya ce kunna julusan inda Umar, muna zaune a wajen Umar bin Khattab. Fa asna rajulun ala rajulin fi wajhi, sai wani mutum ya dinga ziga wani, ya dinga kambama wani, ga mutumin kuma a zaune. Fa qala, sai Umar ya ce a qartar rajul, kayan kashi asalin aqaru soke dabba, a qaraka Allah, kai ma Allah ya soke ka, ma'ana baka kyauta ba, domin kayan mutum yaban da zaka jefa cikin fitina. حدثنا محمد قال حدثنا عبد السلام قال حدثنا حفص عن عبيد الله عن زيد بن أسلم. Wannan Zaid bin Aslam ina ɗaya daga cikin fitattun malaman tafsiri ƙwararru. An abihi qala sami'tu Umar yaqul, naji Umar bin Khattab na cewa almadahu zabhun, yabo yanka ne, kamar yadda ake yanka mutum haka yabo kan yanka mutum, ya danganta da mutum zuwa ga mutum. Mafi yawan mutane yabo yana cutar da su, wasu kuma da yawa yabo yana amfani da su. Qala Muhammad, Bukhari ya ce ya ani idza qabilaha, idan ya zama ne yaban nan ya masa tasirin da ya barna ya cutu. Babu man asna ala sahibihi, babu mutumin da ya yabi abokinsa in kana aminan bihi, in ya tabbatar sahihi ne. In ya zama ka tabbatar abokinka sahihi ne, domin ita abota tana da wahala, tana da wuya, saboda aboki sahihi ba sauƙi ne da shi ba, yana da wahala. Amma idan har ya zama da cewa kana da wani abokinka, to in kai kasada ka ɗauke shi abokinka, kuma haka sa'a ka amince cewar abokinka ne, to shi kenan, domin kasada ce, saboda rashin tabbas. An fahimta, rashin tabbas. Saboda shi yasa kamar Alkama ya ce ya shekara 40 yana neman aboki bai samu ba ko 50. Kamar Sha'abi ce tsawon rayuwarsa na neman aboki bai samu ba. An fahimta. To amma dai wannan aboki sahihi 100% ba ko shi yake samu ba, amma aboki na aminci yau da kullum yana samu. To nan iri saboda malamai sun yi rubuce-rubuce kan abota, cewa aboki sahihin aboki in ka shiga uku za ka gan shi, in ka shiga musiba ba zai zauna lafiya ba sai ka fita daga cikinta. Shi yasa wata ran mutum wani ya zo ya tashi gaban shi na Umar, an zo ana magana za a tura wani wata ƙasa, shi ai wane kamata ka tura, ai wai shi shiga zuga shi ce kafin shi aboki na ne kaza da kaza. Yace kai ka san abin da kake faɗa? Yace ka taɓa shiga wata musiba da ba yanda za a yi ya zo wajen ya zama shine musibar ya ɗauke ta. Yace ka taɓa samun wani farin ciki wanda ya kare maka wannan alherin da farin cikin da kai baka nan ya hana shi lallacewa? Ka taɓa samun cewar ya je ya yi abin da kai baka san ya yi ba don rayuwarka ce kyau? Shi ce ba a ce to tafi ka ba mu. Kawai dan kuna haɗuwa da shi a masallaci ki sallah asuba a zahar da asar magariba ki sha asuba, ya ce wannan ba shi ne ke buƙata. An fahimta. To shi yasa wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam, misali zan muku mafi sauƙi, Abdullahi Ali bin Abi Talib da Zubair bin Awwam abokai ne, dan waye dan ƙani ne, wannan dan Safiya ɗar Abdul Muttalib, wannan dan Abu Talib dan Abdul Muttalib. Sun girma tare, sun tashi tare, suna rayuwa tare.
Suka taho wata ran suna sun riƙe hannu suna dariya, wani yana dukan kafaɗa, wani yana dukan kafaɗa, wannan suna tafiya suna tafawa. Suka zo, annabi ya gano suna zuwa, suka zauna, suka Allah sarki, akwai nan kamar gaske, kamar ya ce aha, duniya za ta zo ku rabu, duniya ta zo ba za ta ba. Duniya da zama da nisa. Ana suna nan da aka zo maganar Ali bin Abi Talib bin ma halifa, aka samu rashin fahimta. Sai gashi Ali bin Abi Talib yana nan gefen, Zubair bin Awwam yana nan gefen, suka fito ana bugawa, suka hadu. Ali bin Abi Talib sai ce da Zubair, ka ga rana ta zo, ni da kai gashi za mu kashe junanmu, ko kashe ni ko in kashe ka. Yace garin ya ce annabi ya ce za mu saba, kace nace ba zai ba, kace ba zai ba, duk biyu muka ɗauka ba zai zo, gashi ko za mu. Yace wallahi ban tuna ba. Yace salamu alaikum, ya ce wa juna, suka kuka, suka kuka, suka rabu. Sai kama hanya ya je ya alwala, ya sallah raka'a biyu, shi Zubair bin Awam ya jingina a jikin dutse yana istighfari. Wani daga cikin ko wannan ɓangaren ko wannan ɓangaren ya ga cewa wannan mutumin ya fita zai karya mana tafiya, sai aka sai tunsa da kibiya aka harbe shi, aka kashe shi. To shi wanda ya kashe shi Ibnu Muljam, dan gidan Ali bin Abi Talib, ya taho a guje yana cewa ana kashe mutum Allah. Ya ce dama annabi ya ce duk wanda ya zo min bishara za a zo a yi min bishara an kashe dan gidan Safiya, to duk wanda ya zo min bishara ya kashe dan Safiya, ce shi dan wuta ne, da aka kai ma dan wuta ne. Nake da an fahimta. To Allah ya sauƙi. حدثنا محمد ya ce babun babi man asna ala sahibihi, wanda in yabo ga abokinsa, in kana aminan bihi, in ya amince da shi cewar ba yaudara gobe. حدثنا محمد قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني عبد العزيز بن أبي حازم عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي نعم الرجل أبو بكر. Kai ma dalla a samu mutum irin Abubakar. A wannan kaga shi kenan, zance ya kare. Ko da kai kana ganin zaka sa shi a wutar, kawai taka ce wutar ba ta Allah ba, ko ka kai shi mutumin banza kai maka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a ranar Lahadi ana gobe zai bar duniya, ya ce kowa akwai ƙofofi. Umar bin Khattab ya mayar da ƙofofin masallacin Annabi biyu a nan, biyu a nan, biyu a nan, shida. Daman can kuma akwai guda biyu zamanin Annabi, suka zama takwas. To kuma akwai gidan Sayyidina Abubakar da gidan Ali bin Abi Talib da gidan Hafsa da Aisha, su ma akwai ƙofar su, amma kuma ina irin ɗan hanya da ake zuwa cikin gida, amma kuma a mata rufi yadda ko ana ruwa za ka shige, to irin wannan hanya. To annabi ya ce kowa ya rufe ƙofar da take shigowa masallaci, amma ban da Abubakar. Yace duk wani mutum da ya min abin kirki na biya shi, amma ban da Abubakar. Abubakar ya ce ya Rasulullahi, da ni da dukiya ta aina ka. Yace ku mutane lokacin suka saba da Umar bin Khattab, Umar bin Khattab Abubakar ya je gidansa suna hira, sai musu ya kama su har bakin Abubakar ya suka ce ya gaya wa Umar magana. Daga baya da dama ya ce dole kai haƙuri ka yafa ban tsautsayi ne su ɓata baki ne. Umar ya ki hucewa, ya yi haƙuri ki sai taho wajen Annabi. Annabi ya hango Abubakar ya ce da ganin ɗan uwanku yana cikin tashin hankali. Sai na zuwa ce ya Rasulullah, muna hira da Abubakar muka kawo musu baki na ya suka ce na gaya masa magana mara daɗi, nace ya fi mun na yi na yaki haƙura, sai ka so ka sa shi ya haƙuri. Annabi ce rabu da shi, Allah ya fi mu. To sai ga Umar shi kuma yana gida da ya nadama, sai tafi gidan Abubakar, aka ce ya fita. Sai ya taho wajen Annabi, da aka taho wajen Annabi yana zuwa ya samu Annabi ransa ya ɓaci, ya murtuke fuska.
Da Abubakar ya ga yadda annabi ya murjike Umar fuska, ya ce ya Rasulullah, ni ne mara gaskiya, Umar ne mai gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kowannen ku na nan ce da shi ya zama musulmi, da na kira shi zuwa ga addini sai da ya min taurin kai, amma Abubakar take ya ɗauka. Domin da annabi ya zo sai zama annabi ya je gidan Abubakar ya sallama da shi, suka zauna tunda abokinsa ne, suna magana suna magana, ya ce yanzu Abubakar kana tsammanin zan yi ƙarya? Yace haba Muhammadu, ba za ka ba. Yace yanzu kana tsammanin zan yi ha'inci? Yace a'a. Kana tsammanin kaza? Yace wanda kake so ka faɗa ne, kai kake so ka faɗa ne kake ta wannan. Yace a'a, in na ce da kai yanzu Allah ya aiko za ka yi sai za ta mana. To kaga za ka shi sai ya ce to kowannen ku na kira shi sai da yayi min tirbiya, amma bai shirya ba. Yace zai ba ku ƙyale abokin na ya rayu ba. To tun daga nan ba wanda ya sake abin ɗinsa. Amma shi kuma Abubakar ɗin ya fashe da kuka yana neman annabi ya ce wa Umar. An fahimta? To idan ana zancen wannan mutum kowa sai tashi. Yace ni'imar rajul Umar, ya ce madalla a samu mutum irin Umar. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran suna zaune, Abubakar yana hagu, Umar yana dama. Ya kama hannun Umar, ya kama hannun Abubakar, ya ce haka za na ba'asu yawmal qiyama, haka za mu tashi ran lahira. To ya ce ni'imar rajulu Abu Ubaida, kai ma dalla a samu abu mutum irin Abu Ubaida, aminul umma. Annabi wata rana wasu mutane sun zo suka ce muna so ka haɗa mu da wani mutacce a mutanenka wanda zai karantar da mu rayuwa kuma ya yi mana shugabanci wanda kuma za mu amince masa. Annabi ce ku je sai gobe ku dawo. Daga kowane mutum so yake ji an ce shi ne za a tura. Da suka dawo annabi ce na Abu Ubaida dogon siriri ita so sai ce wannan shine aminul umma. To mutane ba su gane cewa aminul umma ba sai zamanin Sayyidina Umar, lokacin da aka waye gari aka nada abin da zamanin Sayyidina Abubakar aka nada Amr bin al-As ya zama komanda na yaki. Aka zo aka kama jayayya. Abu Ubaida yake kaga shugabancin nan na ban ma mutafi. Zamanin Sayyidina Abubakar dai Umar na mutuwa, Umar ya ce in dai ina shugabanci na kwana ɗaya sai na cire Khalid, in zan yi shugabancin kwana ɗaya sai na cire Khalid. Yana ko zama halifa ya rubuta takarda zuwa ga Abu Ubaida yace na cire Khalid kai kuma na naɗa ka. Abu Ubaida ya kawo takarda ya karanta sai sa aljihu. Aka ta haka aka yaƙi aka gama komai da komai aka zo aka zauna. Yace akwai wani saƙo da Amirul Mu'minin ya aiko min da shi, amma ni saƙon nan ban gamsu da shi ba, amma kuma ina jin nauyin gaya maka. Yace ya cire ni. Yace ni ban faɗa ba, amma ko ba ka wasiƙa ka karanta. Yana buɗe ya karanta, na san sai ya cire ni dama. Yace ina nan ƙarƙashin shugabancinka, zai same ni mabi. Abu Ubaida ya ce ni ko ba zan yi kuma ba sai da shawara ka, kai ne shugaba a nan, Umar kuma a can ni ne shugaba. Mu ci gaba. An fahimta? To yace ni'imar rajulu Usayd bin Hudayr, kai a samu mutum irin Usayd bin Hudayr ma dalla. Mutanen Madina, domin duk wayannan su uku nan ƴan Makka ne ai, Abubakar, Umar, Abu Ubaida. Amma Usayd bin Hudayr shi a Madina yake. Kamar yadda Abubakar yake a mutanen Makka, haka Usayd bin Hudayr yake a mutanen Madina. Shine wanda yana karatun Qur'ani da daddare, Allah ya sako da sakina, rahama ta dinga sakowa, dokinsa yana ta a guje. Da safiya ta yake ga annabi, annabi ce rahama ce Allah ya sako maka da ita da kake karatu. To shine lokacin da Annabi ya wafati, Abubakar da Umar da Abu Ubaida sun taho za su je Sakifa, inda mutanen Madina suka zauna suna tattaunawa kan waje zama khalifa na musulmi bayan Annabi. Sai ya haɗu da su, shi mutum Madina. Sai ce na za ku? Suka ce mun ji an ce mutane suna Sakifa suna tattaunawa game da waye zai zama shugaban musulmi. To dan kada zuwa samu rigingimu shine muke so mu je. Ce kun ga, ku kwantar da hankalinku, ko me za su yi sai mun sa hannu, ba za mu sa hannu ba, ku je ku ne shugabanni, ko ba sai kun tafi ba. Har da sun ce a koma, sai aka ce a'a kai mu je. To sahihin mutum ne. Annabi ya ce ni'imar rajul Sabit bin Qais bin Shimas. Kai, a samu mutum irin Sabit. Shi Sabit irin mutanen ne wanda yake ba sa magana a hankali, ba za su iya magana a hankali ba, sai sun ɗaga murya suke magana, kamar kurma yake. Ba kurma ba ne, amma irin ɗabi'a sa ce sai da ƙarfi. Da Allah ya saukar da cewa idan zai guduna aswatahum inda Rasulullahi, sai dai fitowa ko ba gida ya zauna, sai dai zuwa masallaci, baya ma zuwa ko ina. Sai ba na ganin Sabit. Sai makocinsa ya ce ya Rasulullahi, ni makocinsa ne, ni dai na san lafiyar salau, amma zan binciko maka. To shine je gidansa ya ce da shi, kwana biyu aka zuwa wajen Annabi, kai ba ka ganin Allah ya saukar da aya cewa mutane ba sa magana a hankali wajen Annabi wuta za su? Ni yanzu to nawa na gama shiga wuta, in yaushe na gama shiga wuta, dan wuta kawai da ni a duniya. Shi za ka nake nan nake ta kuka nake yin istighfari, na gama shiga wuta kuma. Shi ne kuma ya ga Annabi, Annabi ce zai ga masa shi dan aljanna ne. To shi ne dawo. Ni'imar rajulun Mu'az bin Amr bin Jumuh. Wannan Mu'az bin Amr bin Jumuh shine gurgu ne, amma idan aka yi mutuwa a gidansu, a dangin babansa da babansa, a danginsu, shine zai ce to bashin da ake binciko nawa ake bin sa bashi, to ku kawo nan, sai biya. Yace dan kada ku zo gado ya rage wa shi magada kuɗi, ku kawo min lissafin abin da ake bin sa bashi, shi zai biya bashi, ya ce ku je ku raba dukiyarsa. Ni'imar rajulun Mu'az bin Jabal. Annabi ce kai, a samu mutum irin Mu'az. Mu'az lokacin ma da ya mutu gaba ɗaya shekara 40 ko da biyu ko da uku, amma su suna cikin matasan musulmi. Lokacin da Annabi ya zo, kafin Annabi ya zo Madina, akwai babansu, baffansu wanda a hannunsa suka girma. Ana ta ƙoƙarin maganin musulunci, shi kuma suna jin tsoron bai musulunta ba, abubuwa ba za su yi musu daɗi ba, su kuma sun musulunta. To yana da gunki, da aka suka je suka ɗauki wannan gunkin nasa suka jefa shi a shara. Da farko suka ɗauke gunkin suka jefar da shi, yanzu ya gani ya faɗa ya faɗa ya faɗa ya gyara, suka zo suka ɓata shi, ya faɗa ya faɗa ya wanke, suka je suka ɗauke suka jefa a shara, ya faɗa ya dawo da shi, suka ɗauko masa mushen ɗan kwikwiyo suka ɗaura masa. Ya zo shi ne suka ce yanzu saboda Allah in gunkin nan yana da amfani ya kasa kare kansa daga ɗan kwikwiyo. Yace ni ma na biya ne wannan gunkin banza ne, ya kasa kansa amfani. Saka shi ma ya jefar da shi musulunta. To bayan yin nisa addini sannan suka gaya masa cewa duk mu muke wannan abubuwan nan. To lokacin da mutum ne shi mai kyauta, mai alheri, mai taimakon mutane, aka waye gari kuɗinsa suka ƙare, Annabi yana son sa, aka zo aka yi masa gwanjo. Mutane ba su ɗauka Annabi zai masa gwanjo ba, amma ya zo masa gwanjo, aka sai da duk dukiyarsa, duk abin da ya mallaka, amma bai biya bashin da yake bin sa ba. Annabi ce sai ku haƙura da abin da ya samu. Sannan Annabi ce to zan tura ka ka je Yaman, gari ne na masu kuɗi, ka dinga taro zakka, in ka karɓi zakkan nan ka raba ta a garin, kai kuma kana da wal'amili na aliha, za ka dinga samun kuɗi. Annabi ya raka shi har wajen Madina wajen kilomita 10 a ƙasa. Yace amma in ka dawo ba za ka same ni ba, amma za ka samu kabari na. Yace amma ka tsaya yadda na san ka. Annabi na cewa shine shugaban malamai a lahira. To da ya tafi ya je can, ya wal'adin da aliha sai masa yawa, ya kuɗi, ya kuɗi, ya kuɗi, ya kuɗi, ya dawo. Bai dawo ba sai zamanin Sayyidina Abubakar. Ya shigo Madina ga awakai da tumakai ga shanu, Ga raƙuma, ga dukiya mai yawa. Umar bin Khattab ya samu labarin ya zo ni gida, ya ce na ji an ce ka dawo da dukiya mai yawa. Ya ce alhamdulillah. Ya ce shawara ta duka je ka rabar da ita. Ya ce rabar? Shi ka je ka rabar da ita, ai maka zaman lafiya, ba ta dace da kai ba. Ya ce ai annabi ya san da komai, tura ni ya tura dan zai samu kuɗi kuma na yi kuɗi. Ya ce ba ta dace da kai ba. Sai mafarki ya ga dukiyar ta zama wuta, ɗauko shi za a jefa, ya dinga wutsul-wutsul ya dire. Safiya na je gidan Umar ya ce shi ne ya raba da ita. To yana cikin mutanen Umar bin Khattab waɗanda wata rana Umar bin Khattab ana hira, wannan ya ce ai ni buri na gidan nan a ce cika da kuɗi, a ce din na wani. Wani ko ce na ma a ce a duniyar nan ba mai kuɗi na. Wani ce na ma a ce a duniyar nan ni ne kaza kowa. Wani kuma ya ce na ma a ce mace fasha, je ƙasar fasha, ce gidan sarkin fasha, zauna akan gadon sarauta. Kowa ita faɗar abin da zai faɗa. Umar bin Khattab ya ce ni ko ku tambaye ni abin da nake so ba, ina ma a ce na da irin Mu'az bin Jabal guda 10, ai ni zan ta kare. Shi ne suke magana zai ka dinga bini bini. Sai da ana zaune, Madina tana cikin kangi na matsi, domin kusan Madina wata shida kuɗi, wata shida talauci. Idan ka sai kayan naira 10 a wata shida, don wata shida ya karu ya canza, sai ka siye shi na naira 10 na naira 100 ko 500, saboda sai baki sun kawo. To sai Umar bin Khattab ya ɗauki kuɗi ya zuba a cikin jaka kamar dirhami 1000. Ya mutum uku ya, amma Mu'azin zan faɗa kawai tun da shi muke zancen sa. Yace in go ka je ka kai wa Mu'az bin Jabal wannan kuɗin, ka ce saboda halin da ake ciki kaya yayi tsada, Madina kowa yana cikin kangi, gashi nan kowa ya dan samu ya dan rage zafin yau. A kai ma sai in ka je kowannen su uku, yace in ka kai ka je ka zo na gefe guda ka ci gaba da hira ka ga me zai yi. Da aka kawo masa shine yace wai ka ce Umar ne yace a kawo maka wani. Yace Umar ne yace a kawo ma. Yace amma yanzu Umar bin Khattab ana wannan hali zai zo ce zai kawo, an ce mutum ya sa wayar sai kashe kalata ko kuma kalata kashewa ba. Eh, Chinese abu ne mai kwalin ke. To da haka Umar da aka kawo Mu'az bin Jabal yace gashi Umar yace a kawo maka saboda halin da ake ciki a Madina na kangi. Yace amma yanzu Umar bin Khattab ya kawo mun bayan ya san halin da ake ciki kan wannan kuɗin. Yace shi ma san ba kai kamata ba. Sai ya kira yaronsa yace zo, yace gidan wanta an ce mijinta yaron su suna cikin abin nan, idi ba kai mata. Wani an ce yana cikin matsi, wani ba shi da lafiya, ita rabarwa. Sai yaronsa ɗaya shi da cikin gida ce da matarsa, kina cewa ba kuɗi, gashi na ya samu na ina ta rabar da kuɗi, kin ce ba kuɗi, to gashi na ina rabarwa. Shi ne fito fito uwar gidansa, yan shi matansa biyu da suka mutu ma a ranar ɗaya suka mutu, saboda tsoron kada ya zalunci ma da aka zo su a kabari sai da ya musu ƙuri'a akan wacce za a fara sawa a kabarin, sai da ya ƙuri'a. Sannan wanda aka yi musu ƙuri'a guda biyu, wanda ta ɗauki ta ce aka ce mata ƙuri'a kai ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, sannan ya sa yace ba za mu je gaban Allah sai ne musu abin nan ba. Ai ko karatun da na cikin Izziya wanda yake mu bai shafe mu ba, kawai faɗa ne cewa in kana ɗakin hajiya ba za ka yi magana da malama ba. Wannan ba hadisi ba ne. Mu'azu bin Jabal ne in yana ɗakin wannan yau baya ko kallon inda wannan take, in yana ɗakin wannan baya kallon wannan, ai ba Allah ne ya sa shi ba, fahimta sa. To shi ne fa da ta ji labari kawai ta fito a guje, yaya kana kallon muna cewa muna bana tunanin yadda zamu yi abinci a gidan nan, dace fa dan yau ma babu, kuma ka kama ka zo ka dinga an ce an kama kuɗi kana tarbarwa. To shi ne ragowa abin da ke cikin jakar sai jefa mata, to gashi tun da dai kina ganin ba za ta taimaka mutane ba sai an taimaka miki da yanki, to gashi ne jefa mata. Ta buɗa sai kawai ta ga dirhami biyu ne rage. Rihi ke.
To wannan kale ce wa bi isar rajul fulan, kai wane kam, ya ce wane kam Allah ya sauke. Wato bai waɗansu yayin to eh a cikin ciki sai dai mu kashe haka. Eh to kaga yayin waɗannan, sai kuma waɗansu mutanen da annabi bai yabe su ba, ya ce wa bi isar rajul fulan, kai wani kam Allah ya sauƙi, ba mutumin kirki. Wa bi isar rajul fulan, wani kam Allah ya sauƙi. Hatta adda sab'ata, har sai da ya ƙirga mutum bakwai, ya ce wani kan ba mutumin kirki, wani kan ba mutumin kirki ba. حدثنا محمد قال حدثنا إبراهيم قال حدثنا محمد بن فليح قال حدثنا أبي عن عبد الله بن عبد الرحمن عن أبي يونس مولى عائشة أن عائشة رضي الله عنها قالت، عائشة تشي استأذن رجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wani mutum ya nemi izinin shigowa wajen annabi. Shi wannan mutumin sunansa Uyayna ibn Hisn. Uyayna ibn Hisn munafiki ne, musulunci ƙarya yake a zuciyarsa. To amma kuma annabi yana ce da shi ma wawa da dubu suke ba. In ransa ya ɓaci, mutum 2,000 sai su yi fushi su rigima, ba su san me ya sa ran za su ɓaci ba. Wato yana da irin banzan nan ne, amma kuma gashi da mabiya. An fahimta? Annabi na ce da shi al-ahmaq al-muda, wawa mai mabiya. Da haka in ya zo ya ce da mutum 2,000 a mutanensa, ya ce su je su yi kaza, ba mai tambayar su nesa, kawai su je su yi ko me yasa su. To munafiki ne, amma kuma ya nuna shi musulmi ne, amma a zuciyarsa musuluncin babu shi. Duk da cewa wasu na gani ya musulunta daga baya, wasu na gani ya mutu ba musulmi ba. To shi ne ya nemi izinin shigo wajen annabi. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi yake cewa da Aisha, bi isa ibn ashira, kai wannan ba dan uwan arziki ba ne. Yake ga Aisha, yake sanin ba dan uwan arziki ba ne, ku ce ya shigo. Falan ma da kana, lokacin da ya shigo, hashalahu, ha baka da zuwa, ka zo lafiya, dan da zuwa, an fahimta. To sannan wan ba ta da ilaihi, sai kuma suka yi kama zance da shi, aka ta zance, aka ta hira ga kamar ba komai. An fahimta ko? To yi masa binninci misali. Falamma kharaja ar-rajulu, lokacin da mutumin ya fita, ista'azana rajulun ista'azana akhara, sai wani kuma ya nemi shigowa. Qala Usman bin Affan, qala, sai annabi ya ce ni'ima ibn ashir, kai dan uwa na gari, a ce ya shigo. Falamma da kala, da ya shigo, lam yanbas ilayhi, annabi bai masa wata walwala ko sakin fuska ba, kaman ba su da ilal akhir, kamar da ya wada lafiya na gajiya kwana biyu alhamdulillah, suke magana suke zance haka dai yanda yake, kamar da Turai shi normal, haka normal zance kawai aka tashi. Wa lam yahsha ilayhi, kamar yanda yake a baka da zuwa, to bai wannan baka da zuwa da sakin fuska da abin nan ba, kamar hashar da akhir, kamar yanda ya wada. Falamma kharaja, lokacin da ya fita, qultu nace ya rasulullah, qulta li fulan, da wani ya zo bayan ka gaya masa abin da ka faɗa, sun mahashashta ilaihi, ka sakan masa fuska, aka yi raha, aka yi barkwanci. Amma ɗayan kuma da ya zo, wa qulta li fulan, shi kuma ɗaya ka abin da ka gaya masa, walam araka sana'ata mislu, amma baka yi masa kamar da kai wancan ba. Qali fi Aisha, inna min sharrin nas, daga cikin mutane mafiya sharri, manuttuqiya li fuhshihi, akwai wanda ake yin a hankali da shi saboda barnarsa. To sai dai mu tsaya nan ko saboda lokaci. To da mun nan babu ci gaban sa ne, amma yana da yawa. To Wa alaikum salam.